A yau ne shugaban ƙasar Namibia ya rasu yayin da ake tsaka da yi masa maganin cutar kansa a wani babban asibiti da ke babban birnin ƙasar. Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai ɗimbin albarka, wato Hantsi Top TV, wadda ta saba kawo muku zafafan labarai da rahotanni waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikin su. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka, wato Hantsi Top TV. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu domin jin zafafan labarai da rahotanni waɗanda ke zagaye da ku birni da ƙauyuka har da ma na ƙasashen waje. Kana ku ci gaba da bibiyar mu a wannan bidiyo domin jin zafin labarin da muka zo muku da shi. A safiyar yau ne aka waye gari da rasuwar shugaban ƙasar Namibia yayin da ake tsaka da yi masa maganin cutar kansa. Ya rasu ne a wani babban asibiti da ke babban birnin ƙasar. Mataimakin shugaban ƙasar ne ya sanar da rasuwar tasa a safiyar yau Lahadi. A cikin wata sanarwa da mataimakin marigayin ya fitar, wato Mr. Mumba, ya ce matarsa da 'ya'yansa suna tare da shugaban ƙasar ne a lokacin da ya rasu. A watan da ya gabata ne dai shugaban ƙasar mai shekaru 82 ya fitar da sanarwar cewa likitoci sun tabbatar da cewar yana ɗauke da cutar kansa. Ofishinsa ya sanar da cewar zai je ƙasar Amurka domin a yi masa magani, amma kuma zai dawo ne ranar 2 ga watan Fabrairu ya koma ƙasar Namibia. Shugaban ƙasar dai ya fara mulki ne tun a shekarar 2015, yayin da ya mutu yana tsaka da cikin mulkinsa na biyu. Sai dai kuma dama an yi masa aiki a kan cutar kansa a shekarar 2014, yayin da ya sanar da cewar tabbas likitoci sun ce ya warke daga cutar. Majalisar Dokokin ƙasar ta sanar da cewar za a yi zaɓe ne a shekarar Nuwamban bana, yayin da za a zaɓi wanda zai ci gaba da mulkin ƙasar. Jam'iyyar shugaban ƙasar ta SWAPO, wadda ke riƙe da mulki tun bayan da suka sami 'yanci a shekarar 1990, ta tsayar da Mrs. Nandi a matsayin wacce za ta shiga takarar shugabancin ƙasar. A yanzu dai Mrs. Nandi ita ce Firayim Minista ta ƙasar, yayin da za a gudanar da zaɓe nan gaba. Idan aka gudanar da zaɓen ta samu nasarar lashewa, za ta kasance mace ta farko da ta taɓa riƙe wannan muƙami a tarihin ƙasar. Masu sauraron mu, kada dai ku sha'afa, wannan na zuwa muku ne daga tashar ku mai farin jini, wato Hantsi Top TV, wadda ta saba kawo muku zafafan labarai da rahotanni waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikin su. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha mai suna Hantsi Top TV domin jin zafafan labaran da ke zagaye da ku birni da ƙauyuka har da ma na ƙasashen waje. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka. Kada ku manta, idan wannan shine farkon shigowar ku, ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu waɗanda ke nishaɗantar da ku, su faɗakar da ku, kana ku ji duk abin da ke zagaye da ku a faɗin duniya. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka, wato Hantsi Top TV. Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu.